Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan mutane guda bakwai waɗanda Allah madaukakin sarki zai sanya su a ƙarƙashin inuwarsa ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar kaɗai. To waɗannan mutane bakwai, muhimmin darasin shine idan ana irin wannan karatun sai mutum ya lura ya gani cewa shi yana cikin waɗannan mutane bakwai da aka ƙirga ko baya ciki. Idan yana ciki, falillahi alhamd. In baya ciki, kamar yadda malam ya ce, yana da lokaci tunda yana raye da zai iya cimma waɗannan abubuwan, sai ya yi mai, sai ya yi ƙwazo, ya yi himma wajen ganin cewa ya shiga cikin waɗannan mutane bakwai. Saboda haka malam ya kawo wannan hadisi wanda Abu Hurairah ya rawaito radiyallahu anhu, wanda yake hadisi ne muttafaq alaihi. Abu na farko ko mutum na farko da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansa shine imamun adil, shugaba adili. Kuma sai malam ya yi ta tambayoyi akan wane ne shugaba adili. A ƙarshe dai ya tabbatar mana cewa duk waɗanda suke nan da waɗanda ma ba sa nan, kowa shugaba ne a matsayin da yake. Ya kawo hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannenku shugaba ne, mai kiwo ne, kuma kowaye za a tambaye shi akan abin da yake wata. A can ɗin ma shugaba ne aka fara da shi, har kan mai gida, har kan matar gida, har kan mai aiki, har kan mai kowa. Akwai wani nauyi da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. Kada ka ji cewan an ce shugaba ka riƙa kallon wani a sama ka manta da kanka. Daga saman har ƙasa kowa sai Allah ya tambaye shi dangane da abin da ya kasance yana kiwata. Saboda haka mu ɗauka cewan a matsayinmu na musulmai, idan ana maganan shugaba adili, ya za a tabbatar shi ne wanda yake bin sawun manzo sallallahu alaihi wasallam akan yadda ya gudanar da rayuwarsa a matsayinsa na mai gida, a matsayinsa na shugaban al'umma, a matsayinsa na jagora akan kowane ɓangare. In kai shugaba ne, to sai ka dubi yaya manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shugabancinsa. In kai mai gida ne, sai ka dubi yaya ya yi zama da iyalansa. In kai kaza ne, kowanne a kowane ɓangare, ƙungiya kake jagoranta ko kuma aji kake jagoranta ko makaranta ko kuma wani ɓangare na local government ko na state ko na federal government ko waye, duka kowane ɓangare mutum ya tsinci kansa, ya sani cewa Allah madaukakin sarki zai tambaye shi. Mutumin da yake da mata sama da guda ɗaya ya karkata zuwa ga ɗaya, to ya sani manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo ranar tashin alkiyama gefen ɓangarensa a shanye. Saboda haka dole ne mutum ya yi adalci. Adalci ba wai a wajen so da yake ɗauke yake zaune a cikin zuciya ba, a'a, adalci a wajen raba abin da ya shafi rayuwar duniya, abin da za ka zo ka kawo ka ce ungo da sauransu. Amma a cikin zuciya dama dole ne wanda ya fi kyautata maka, dole zuciyar ta karkata zuwa wajensa. To wannan ba za ka iya rabawa daidai ba, tunda ba za ka iya fito da zuciyar ka raba ta gida biyu ka ce ga naki ke ga naki. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu, sai aka ce kullal maili. Kullal maili shine inda matsalar take ko wanda kuma ba zai iya ba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Wannan shine abin da malam yayi ta bayani, kuma ya ce dole ne daga cikin sifofin mutanen kirki haɗiye fushi. Kai ba ka zauna ka ce dole ne abin da kake so shi za a riƙa yi kullum ba. A matsayinka na shugaba dole za ka ga kurakuran da ƙasa da kai, amma sai ka kau da kai kaman baka gani ba. Wanda in ka faɗa za a gyara sai ka faɗa.
Amma wanda kuma in ka faɗa zai tada fitina, sai a bi sannu-sannu. A matsayinmu na iyaye tsakanin mu da 'ya'yanmu, to a nan ma sai a yi adalci. Ya kawo hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam da ya yi wa ɗansa kyauta, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba wa kowanne daga cikinsu? Ya ce a'a. Ya ce to ka shaida ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. In ka ba su duka to shikenan, amma guda ɗaya a'a. To irin wannan sai mutum ya duba cewa da aka ce imamun adil, a level ɗin da kake na shugabanci, kai ɗin adili ne? Kana kwatanta irin wannan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi da zai qualifying ɗinka ga zamo imamun adil da har za a saka ka a ƙarƙashin inuwan al'arshi gobe kiyama. To Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon zama shugabanni adilai kuma ya saka mu a cikin wannan. Mutum na biyu shine wa shabun nasha'a fi ibadatillah, matashi wanda ya rayu cikin bauta ma Allah madaukakin sarki. Kullum lamarinsa mai Allah ya ce, mai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, in zai yi abu sai ya yi tambaya, in bai sani ba, in ya sani kuma zai aikata abinda Allah madaukakin sarki ya ubarce shi. To akwai sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke matasa ne, waɗanda suke abin koyi ne, waɗanda suka kasance a zamaninsu sun yi bajinta, sun nuna cewa lallai su ɗin matasa ne. Duk da yanzu mafi yawa abinda kawai ake tunani, ya zan yi kuɗi. Iyaye ma akan abinda suke ɗora 'ya'yansu kenan, ya za a yi mutum ya zama ɗansu ya zama kaza in ya girma. Maganan abin da ya shafi lahira sai 'yan kaɗan. To ya kamata mu dawo da tunaninmu, ba wai samun kuɗi shine yake ba mutum kwanciyar hankali ba fa. Ba a ce kuma in kana da kuɗi ba za ka samu kwanciyar hankali ba, amma ina ke samun kwanciyar hankali? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala, Allah ya ce ku saurara fa, da me ake samun? Bi dhikrillah tatma'innul qulub. Saboda haka mu ɗora 'ya'yanmu akan wannan turba ta yadda za su rayu bisa addini. Akwai waɗanda yanzu wani yayi da ake yi mafi yawa, musamman irin fitar da yara ƙasashe, wasu ƙasashen da ma ba su yadda akwai Allah ba, ba tare da yaran suna da wani tarbiyya na addini ba, ba a ɗora su akan wannan ba, sai a tura su, ga yaro ya dawo yana cewa ba Allah. To wai me ake nema ne? Kuma yana gamawa sai ka iya ganin cewa kwanansa sun ƙare, shi duniyan bai mora ba da ake so ya mora, sannan kuma ya tafi lahira ba ko ficika. Allah ya tsare mu. Irin wayannan sahabban akwai irin su Mus'ab, su Zubair, su Zaid bin Thabit da Khabbab da sauransu. Saboda haka ‘yan uwa, mu kiyaye musamman wajen ɗora yaranmu akan tarbiyya wanda za su rayu akan addinin musulunci, domin ya zamanto suna cikin waɗanda za su shiga wannan inuwa wanda babu wata inuwa sai a wannan ranar sai inuwar Allah madaukakin sarki. Abu na uku, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, shine mutumin da wato zuciyarsa take rataye da masallaci, take ɗamfare da masallaci, kullum a tunaninsa yana jin tsoro kada sallah ta kubuce masa. To in ya shiga masallaci kuma abubuwa da yawa ake a cikin masallaci. A cikin masallaci ake neman ilimi, musamman zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. A cikin masallaci yake hukunce hukunce, yake shari'a, yake tarbiyyantar da ɗalibansa waɗanda suke su ne na farko sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda zuciyarsa take rataye da masallaci, kullum yana jin zuciyar a tsaye har sai ya yi sallah yake samun nutsuwa. To idan ya zamanto mutum Mai haɗawa ne, to kaga an samu matsala kenan, ba zai shiga cikin wannan ba. Kullum ya shagala da harkar duniya, neman duniya, ina za ka duniya, ina ka fito duniya, me za ka yi wa duniya, me ka baro duniya, me za ka nemo duniya. Maganar lahira kam sai in ya zo bacci ma wani zai haɗa a zahar, la'asar, magariba, isha, sannan ya kwanta. To wannan ba zai shiga cikin wannan inuwa ɗin ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mu a ciki waɗanda za su shiga cikin inuwan Allah ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Abu na huɗu shine wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutum biyu waɗanda suka yi soyayya, suka yi abota, suka ƙulla alaƙa a tsakaninsu domin Allah, ba domin wata maslaha ta duniya ba, domin Allah, a kansa suka haɗu kuma a kansa suka rabu. Ni so da yawa sai riƙa cewa a wannan zamanin yana da ɗan wahala ake samun irin wayannan abotan. Mu dai mun tashi mun ga iyayenmu suna da irin wannan. Sai ka ga wannan mai kuɗi ne, wannan talaka ne. Sai ka je ana kiran shi alhajin, sunansa ma ya ɓata, ana ce masa Alhaji abokin malam. Na san wani haka. Rashin ma'ana cewa wancan ba mai kuɗi ba ne bai sa suka rabu ba, inda wani abu zai taso kuma shi zai nema da shawararsa da komai. Shi kuma wannan bayi da kwaɗayin da zai matsa wancan har su rabu. Na san wani wanda muka taɓa sayan wani fili a wajensu a Mina. Da aka zo rubuta takardar, ni na rubuta, ya ce Malam Audu na Malam Mati. Kuma shi Malam Audun suna tare da Malam Matin a lokacin. Sunansa kenan yanzu, formal name ɗinsa Malam Audu na Malam Mati. A yau ina muke da irin wannan? Mafi yawa za ka ga mata da 'ya'ya su suke raba abokanan da suka yi shekaru aru-aru suna abota, tun da suka tashi tare suke. Amma yau an wayi gari saboda wata maslaha. Abu na biyu, sai ka ga maslahar in wani ya ɗan taka wani matsayi, yana son wannan abokin nasa ya zama yaronsa ne. Ma'ana ta yadda in yana gaya masa gaskiya za su rabu, amma in zai sauko ƙasa ya nuna cewa shi yaronsa ne yanzu, to shi ne tafiya za ta yi. Babu irin wancan abotan wanda ko da ɗan wane ne aka ce wane ɗan wane ne, mutunta ɗan da zai yi zai ga kaman uban ne ya zo. Yanzu babu shi. Mafi yawa yanzu abota na maslahar duniya ce. Ya samu ina so zai je da sauransu, irin wayannan abubuwan. To mutane biyu waɗanda suka yi soyayya tsakaninsu da Allah kuma suka haɗu akan wannan kuma suka rabu akan wannan, kamar manzo sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira, ya zo wajen Sayyidina Abubakar gidansa, ya ce masa zai yi hijira, sai ya ce masa as-suhba ya Rasulullah, abota, ma'ana mu je duk abin da zai faru da kai faru da ni. Yau ina ake da irin wannan? Abu na biyar shine mutumin da mace kyakkyawa kuma mai matsayi, zatu malin wa jamalin, ga kuɗi ga mansibin matsayi ga kyau, da kirashi, tana son ya yi lalata da ita, sai ya ce mai ni ina jin tsoron Allah. To malam ya kawo mana kissan mutum biyu, Annabi Yusuf alaihi salam, wanda kusan kowannenmu ya sani ba sai mun maimaita ba, da kissan Nana Aisha radiyallahu anha, hadisatu ifk, wanda munafukai suka kitsa suka kitsa suka fito da shi, ya ɗauki lokaci har ta bar gidansu ta tafi gidan, ta bar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam ta koma gidansu, har sai da Allah madaukakin sarki ya sauko da ayoyi da suka wanke ta, Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anhu. Abu na shida ko mutum na shida shine wanda tasaddaqa bi yaminihi, ya ba da sadaka da hannun damansa, fa akhfaha, ya ɓoye sadakar, Hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminu, har sai da hannun hagunsa ma bai san abin da hannun damansa ya bayar ba. In ana nufin hannu, ba wai mutum ya naɗe wannan hannun ya sa shi a baya sai ya bayar da sadaka ba. A ana nufin mafi kusancinka, waɗanda suke kusa da kai, matarka ne, ‘ya'yanka ne, abokanka ne, iyayenka ne, za ka yi wani abu na kyautatawa ba sai ka bari sun sani ba. Kuma irin yadda ake yi yanzu, in ba social media ma ba za a yi ba. In za a bayar, in babu social media ba za a bayar ba. To irin wannan kan ba irinsa ake magana ba, ana maganan wanda mutum zai yi tsakaninsa da Allah, kuma don Allah ya yi, baya tsammanin kome daga wajen kowa sai daga wajen Allah madaukakin sarki. To irin wannan idan mutum yana yin sa, to zai zama zai shiga cikin wannan inuwa ta al'arshi da Allah madaukakin sarki ya tanada ranan da babu inuwa sai wannan. Kuma a ƙarƙashin wannan ne malam ya ce, wato dole ne idan irin wayannan abubuwa, abubuwa ne masu tsada, kada ka ɗauka cewa za su zo maka cikin sauƙi. A'a, duniya ma kana nema kana shan wahala ai. Wasu kuma suna neman shortcut ne, wai shortcut to success ko? To sai mutum ya zaga ya je shortcut ɗin kuma sai ya ribɗa. Ya yi maganan cryptocurrency ko? In ka shiga crypto wai sai ka ribɗo. To ba wai an ce cryptocurrency haramun ba ne, malamai suna nan suna bincike a kai. Akwai wato views kamar haka ko, wasu suna ganin halacci, wasu suna ganin haramci. To amma dai ana nan ana kai, sai dai maganan shortcut ɗin ne, to kada a riƙa yawan bin shortcut ɗin, in an je ana sake koma baya ne. Abu na ƙarshe, ko kafin abu na ƙarshe, cewa Allah ya baka arziki kuma, to kada ka riƙa yaɗa fasadi a bayan ƙasa. Kada ya zamanto sanadin dukiyarka kuma ya haifar, don akwai waɗanda haka suke, kowa da abin da Allah ya jarrabe shi yake dacewa da shi. Wani aka jarrabe shi da talauci, kullum za ka gan shi a masallaci yana ibada, yana azumi Litini da Alhamis, da Allah ya bashi arziki sai a daina ganinsa. Wani kuma an jarrabe shi da talauci, to nan ne fa zai botsare kawai, ya ce to tunda Allah ma baya son sa shikenan bari kawai ko. To kowa idan aka jarrabe shi sai ya fahimta cewa jarrabawa ce, sai ya tsaya inda Allah madaukakin sarki ya buƙaci ya tsaya. Mutum na ƙarshe shine mutumin da zakara Allah khaliyan fa fadat aina, ya tuna Allah shi kaɗai, kuma domin tsoron Allah idanunsa suka zubar da hawaye. To wannan shi ma yana cikin wanda zai shiga ƙarƙashin inuwan da Allah madaukakin sarki ya tanada wa irin wa'annan mutanen, Allah madaukakin sarki ya samu a cikinsu. Daga cikin abubuwan da suke kawo mutum ya tuna Allah ya zubar da hawaye, mala ya gaya mana karatun Alkur'ani. Wasu ayoyin in kana karanta su, ji za ka yi kana imajinin ɗin ma'anonin, kana tuna in ana maganar rahama ne, kana tuna su, kana kuma buri, kana fata, kana tsammanin rahaman Allah. Wannan yana kawo idan mutum ya kuma gamu da ayoyi waɗanda suke magana akan azaba, nan ma sai ka ga mutum ya tsorita. Wannan yana kawo idanun mutane su, idon mutum ya yi hawaye. Da kissoshi kuma na mutanen kirki, irin yadda suka sha wahala, nan ma za su iya sa idanun mutane su, idon mutum ya zubar da hawaye da dai sauransu. To kada dai mutum ya zama zuciyarsa akwai kasuwa, ƙeƙashewa, zuciya ta bushe, babu wani abu da yake motsa ta, ba tausayi, ba rahama, ba waye, kawai shikenan sai dai a yi ta. Saboda haka duk abin da mutum yake so To dole ne ya tsaya ya neme shi. Yanzu misali muka ɗauki makarantar boko, tun firi naziri, mutum ya yi naziri, ya yi firamare, ya yi sakandare, iyaye ba sa gajiya ba. Da asuba za a tashi a girka abin da yara za su ci, a ɗuma ruwan zafi, a musu wanka, a shirya su. In ba a yi guga ba, wayansu ma a lokacin za a yi wankin kayan, a yi guga, a yi waye, kullum sai an yi wannan. To amma me ake tsammani? Har ya zama ya samu digiri, ya samu aiki mai kyau, yana samun kuɗi. To ina kuma abin da ya shafi addini da zai sa mutum ya samu tsoron Allahn da ko iyayen ma in sun tsufa zai tuna su? In yaro yana haɗa makarantar boko da islamiyya, sai a ce an matsawa yaro.